To alhamdulillah, kaga ba na jin akwai wani fanni na da ake ɗaukan aiki a Najeriya wanda bai Kawu Sumaila bai kai mutum wannan gurin ba. In ka ɗauko 'yan sanda, immigration, duka wani abu da ka sani, har fa da shugaban ƙasa, har CBN, duka duk inda kake tunani insha Allah akwai mutanensa a gurin. Ta wannan ɓangaren aiki kenan. Daga cikin ƙoƙarinsa akwai university ma da ya gina da ake kiranta Al-Istiqama a cikin ƙaramar hukumarsa ta Sumaila. Shi ma wannan ƙoƙari ne. Akwai asibiti da ya yi wanda ake kira Teaching Hospital, shi ma yana nan, ana nan ana aikinsa. Akwai hanyoyi da yake ta yi. Sannan daga cikin babban nasarar da Kano ta samu ga shi, dan shi ba dan siyasar Sumaila ba ne kawai da Takai, dan siyasar Kano ne, dan siyasar Arewa ne, dan siyasar Najeriya ne. Saboda su suna daga cikin masu ƙwato wa yankinmu na Arewa da addininmu 'yancinsu a cikin majalisar Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Siyasa Ba da Gaba Ba, wanda gidan talabijin na Mai Biredi TV yake kawowa. A yau mun samu bakuncin Alhaji Sani Aliyu Muhammad Indabo daga jihar Kano a tarayyar Najeriya, wanda ɗaya ne daga cikin masu sharhi kuma 'yan gwagwarmaya akan abin da ya shafi harkar siyasa. To muna yi ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. To kasancewa ba bako bane kai a cikin wannan gidan talbijin da ake gabatar da waɗannan shirye-shirye, a iya cewa yanzu aski ya zo gaban goshi, ana tunkarar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa da wakilai da ke tarayyar Najeriya, sai kuma na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Kasancewa kai ɗaya ne daga cikin masoya ɗaya daga cikin 'yan takarar majalisar dattawa da ke Kudu ta Arewa, Alhaji Kawu Sumaila, shin me kake gani dangane da takarar Alhaji Kawu Sumaila, kasancewar shi ba wannan karin ba ne ya fito takara, ya taɓa yin ɗan majalisar wakilai, ya taɓa yin, ya riƙe mukamai a matsayin shi mai ba da shawara akan majalisar wakilai a gurin shugaban kafa da shugaban ƙasa da abubuwa daban-daban. Shin me kake gani dangane da wannan takara da wannan bawan Allah ya fito yana yi?
To masha Allah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya me nake gani dangane da takarar shi gwanina mai girma Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, to gaskiya ba abin da nake gani sai nasara. Eh, shine abin da zan iya cewa, ba abin da nake gani sai nasara.
To nasara, kamar yadda ka faɗi, kalma ce a dunkule, wani irin nasarori kenan? Shine masu kallo suke buƙata kai musu ƙarin bayani.
To nasarar da nake kalla ko na ambata a nan shine duk mutumin da ya fito takara mai neman takarar ɗan majalisar dattawa a yankin Kano ta Kudu, alhamdulillah rabbil alamin, nasara shine yadda al'umma suka fito ta ko'ina suke mara masa baya akan wannan takarar tasa, wanda alhamdulillah rabbil alamin ya samu karbuwa a wajen al'ummarsa. Shi kuma nasarar ɗan siyasa ba wani abu bane ba, shi a karan kansa a gurinsa nasarar take. Lokacin da ya kula da al'ummarsa, yake cikin al'ummarsa, yake zama da su, yake ba su kulawa, yake musu tallafi irin wanda suke da buƙata a kai. To wannan shi ne ya haifa masa da dukkan nasarar da kake tunanin za a yi.
To kasancewa da kwai 'yan takara kala-kala a wannan Kano ta Kudu inda ake takarar wannan majalisar dattawa, shin shi wace jam'iyya ya fito?
Alhamdulillahi, yana jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Haka. To kasancewa ba wannan karo ba ne takarar shi na farko, ya yi dan majalisar wakilai kafin yanzu a shekara ta 2019 ya nema dan majalisar dattawa.
Haka.
Amma aka samu akasi. Shin wani irin ayyuka da ci gaba ya kawo ma lokacin yana dan majalisar wakilai a Takai da Sumaila da za ku iya cewa ya wakilci sauran ƙananan hukumomi a majalisar dattawa?
To alhamdulillahi, watan da yake a gurinsa na koyi siyasa. To daga cikin tarbiyyar da muka koya ta siyasa a gurinsa shine ba ma ƙarya, kuma ba ma raina manya, ba ma cin mutuncin kowa. Don haka magana ce wacce na san duniya za ta iya ji.
Duk abin da ka san ɗan adam yana da buƙata na ai masa don ci gaba, to ina tabbatar maka wannan tambayar ko a gaban Allah zan amsa ta, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa akan al'umma. Ba abin da wani ne ban labari ba, wannan abin da na gani ne da idona nake tabbatar maka da haka. Da haka al'umma da take wannan yankin Kano ta Kudu ta fi shi kwaɗayin son ta gan shi ya dawo wannan, ya karɓi wannan kujera ta sanata.
Haka. To, kasancewa har yanzu baka bani amsar tambayar da nema ba, shin wani irin ci gaba ya kawo na aikace-aikace ko samun a musamman abin da ya shafi samun ma matasa aikin yi, ilimi, gine-ginen makarantu da sauran abubuwa?
To, alhamdulillah, kaga ba na jin akwai wani fanni na da ake ɗaukan aiki a Najeriya wanda bai Kawu Sumaila bai kai mutum wannan gurin ba. In ka ɗauko 'yan sanda, immigration, duka wani abu da ka sani, har fa da shugaban ƙasa, har CBN, duka duk inda kake tunani insha Allah akwai mutanensa a gurin. Ta wannan ɓangaren aiki kenan. Daga cikin ƙoƙarinsa akwai university ma da ya gina da ake kiranta Al-Istiqama a cikin ƙaramar hukumarsa ta Sumaila. Shi ma wannan ƙoƙari ne. Akwai asibiti da ya yi wanda ake kira Teaching Hospital, shi ma yana nan ana nan ana aikinsa. Akwai hanyoyi da yake ta yi. Sannan daga cikin babban nasarar da Kano ta samu ga shi, dan shi ba ɗan siyasar Sumaila ba ne kawai da ta kai, ɗan siyasar Kano ne, ɗan siyasar Arewa ne, ɗan siyasar Najeriya ne. Saboda su suna daga cikin masu ƙwato wa yankinmu na Arewa da addininmu 'yancinsu a cikin majalisar Najeriya. To don haka in na ce zan ta gaya maka ayyukansa a lokaci ba zai ba mu dama mu faɗa ayyukansa ba kawai.
Haka. Daga ƙarshe, wani fata za ka yi ma shi Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila?
To, babban fatan da nake masa shine ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan dai kujera da ake nema a gurin Allah muke neman ta.
Haka.
Ina roƙon Allah duk wanda zai kawo matsala a cikin wannan tafiya ta wannan takarar tasa, saboda mun gamsu cewar ana samun abu ne da sababi. Siyasa nasararta ana samunta ne da sababin mutanen da za su fito su goyi bayan ka su zaɓe ka. Amma mun san a wani lokaci ana iya abin da ake kira murɗiya, saboda a baya duk an yi irin wannan abin mun gani.
Haka.
To don haka ina yin masa fata da mu kanmu, ya Ubangiji ya ba wannan bawa naka mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila wannan kujera da yake nema don yankinsa ya amfana da wannan kujera, ba don wai amfanin kansa shi kaɗai ba.
Haka. To, mun gode ƙwarai da wannan tattaunawa da ɗaya daga cikin masu sharhi a abin da ya shafi harkar siyasa musamman a jihar Kano da kuma tarayyar Najeriya, ɗaya daga cikin jigo na tafiyar Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan takarar majalisar dattawa ta kudu, Kano ta Kudu da ke jihar Kano ɗin a tarayyar Najeriya, wato Alhaji Sani Muhammad Indabo. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu. Muna fata masu kallon mu za su ci gaba da bibiyar wannan shirye-shiryen namu na abin da ya shafi siyasa ba da gaba ba a wannan tasha ta Mai Biredi TV. A madadin shi kan shi jagoran wannan gidan TV da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, Manir Sani Firagirke, nake cewa Allah ya kai mu wani shiri lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.